Ina, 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 ina.
Sabon babu.
Eh?
Fil mashi'ati wal
To. Eh? 100. الإرادة والمشيئة.
نعم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya. A yau nawa muke ga wata? Watan musulunci. Ha? 24, 23. A yau muna 23 ga watan Muharram, wanda yake shine wata na ɗaya, wata na farko daga cikin watannin musulunci, watan Muharram. A ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan sifohin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da ita. Daga cikin abin da Allah ya sifanta kai ne da shi akwai al'irada da kuma almashi'a, wanda yake insha Allah shine karatunmu na yau, al'iradatu wal mashi'a. Malam ya ce wa ƙauluhu, malam ya kawo muna ayoyi guda huɗu don tabbatar da waɗannan sifohin guda biyu, al'iradatu wal mashi'a. Aya ta farko malam ya ce wa ƙauluhu wa laula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Aya ta farko kenan wadda malam ya kawo, wadda ta zo cikin Suratul Kahfi. Walaula iz dakhalta jannataka, misa lokacin da ka shiga cikin gonarka, qulta ma sha Allahu, baka ce ma sha Allahu la quwwata illa billahi ba. Haka ya kamata ka ce. In mutum ya ga abin da ya bashi shawa, nashi ko na wani, abin da ya kamata ya faɗa ma sha Allahu la quwwata illa billah, maimakon yin alfahari da wasu maganganu da ba su da kyau. Yace mai, me yasa lokacin da ka shiga gadinaka baka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah ba? Haka ya kamata ka faɗa. Wa qawluhu walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid.
Da kuma cewa Allah a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce wato walau sha Allahu maqatatalu, inda Allah ya ga dama da ba su yi faɗa da juna ba, da sai Allah ya sanya su su zan al'umma guda akan addini guda akan imani, ba tare da wasu suna faɗa da wasu ba. Kenan abin da ke kawo faɗa da juna shine bambanci wajen aƙida, shi ke kawo faɗa. Waɗanga sun yi imani, waɗannan ba su yi imani ba. To haka Allah ya sanya mutane, waɗannan musulmi, waɗannan kafirai, har aka samu faɗa da juna da kashe-kashe. Walakin Allah ya fa'alu ma yuridu, sai dai Allah yana yin abin da ya ga dama. Saboda haka Allah bai sa mutane suka zama bai ɗaya ba, wasu musulmi, wasu kafirai, wasu su yi yaƙi da wasu, su yi faɗa da wasu. Wa qawluhu uhilla lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saidi wa antum hurumun inna Allaha yahkumu ma yurid. Da wannan kuma aya wadda ta zo cikin Suratul Ma'ida, Allah ce uhilla lakum, an halitta maku, bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima, an halitta muku su. An fassara dabbobin ni'ima da cewa raƙumma da shanu da tumaki da awaki, waɗannan su ne bahimatul an'am. To an halitta muku su, illa ma yutula alaikum, sai dai abin da an ka karanta muku haramcin shi, wato cikin hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinzir zuwa ƙarshe, waɗanda an karanta muku haramcin su, waɗannan koda cikin dabbobin ni'ima ne to haramcin yana nan. Gaira muhillis saidi, kuna ba masu halitta wa farauta ba, wato antum hurumun, kuna masu harama da hajji ko umra. Sannan idan kuka yi harama hajji ko umra, to ba a halitta muku cin naman daji ba na farauta, ba a halitta muku farauta ba, in dai ba farauta ce ta ruwa ba, sai farautar ruwa, naman ruwa wannan ya halitta. Amma dabbobin farauta na tudu, dabbobin daji, to an haramta muku farautar su lokacin da kuka yi harama haji ko kuma harama umra. Inna Allaha yahkumu ma yuridu, Allah yana hukunta abin da ya ga dama, ma yuridu, abin da ya ga dama, abin da yake nufi. Kaga wannan ya tabbatar da irada. Wa qawluhu faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama. Allah ce faman yuridillahu, duk wanda Allah ya nufi an yahdiyahu, ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, sai ya buɗa mishi zuciyar shi ga musulunci, sai ya buɗe mai zuciya ta, ba zai kukunce mishi zuciyar shi ba. Don ko idan zuciya tana kulle, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, in zuciya tana kulle ba za a gane ba. Amma in Allah yana so mutum ya fahimci musulunci, sai ya buɗe zuciya ta zuwa ga musulunci, wanda Allah ya nuhin ya shirye da shi kenan, sai ya kasance duk abin da an na musulunci yana shiga ciki kuma tana karɓa. Wa man yurid an yudillahu, amma wanda Allah ya nuhi batar da shi, yaj'al sadarahu dayyiqan haraja, sai ya sanya zuciya ta ta zama kokontatta, mai kunci, alkhairi ba ya shiga ciki, imani ba ya shiga. Misalin shi ka annama yas'adu fis sama, kamar mutumin da ke hawa a sama. Yas'adu fis sama, yana sa hawa sama. Kaga hawa sama babu, akwai wahala. Ka ce kana son ka hau ka tafi sama, babu wani sababi na zuwa sama. To shi a misalin wanda Allah ya nufi batar da shi, to in ka ce kana so ka shirye da shi, aiki ya samu gare ka. Don kamar mai hawa ne zuwa ga sama ba tare da sababban abin hawa ba. To waɗannan ayoyi guda huɗu sun tabbatar da waɗannan sifohin guda biyu, al-iradatu wal mashi'a. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allah. Kaga wannan ya tabbatar da mashi'a ta Allah. Walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Wannan ya ta aya ta tabbatar da mashi'a da kuma irada. Walau sha Allahu, kaga tabbatar da mashi'a kenan.
Maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yuridu. Kaga irada Allah kenan. Uhilla lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayru muhillis saidi wa antum hurumun inna Allah yahkumu ma yuridu. Kaga wannan ta tabbatar da irada ga Allah. Wa qawluhu faman yurid Allah an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama. Kaga wannan ita ma ta tabbatar da irada Allah, faman yurid Allah an yahdiyahu, da kuma wa man yurid an yudillahu. Kaga wannan ya tabbatar da irada ga Allah. To waɗannan sifohi guda biyu, da mashi'a da irada, da irada da mashi'a, sun tabbata a cikin waɗannan ayoyi da kuma wasu ayoyi waɗanda ba a ambata ba, da wasu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya kawo misalai ne da waɗanga ayoyi guda huɗu don tabbatar da irada Allah da kuma mashi'a Allah. Ashara Malam Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce wa qawluhu walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Wa qawluhu uhilla lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis saydi wa antum hurumun inna Allaha yahkum ma yurid. Wa qawluhu faman yurid Allahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama'. Malam ya ce to hadhihi ayatu, waɗanga ayoyi guda huɗu waɗanda Malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo, malam yake cewa to waɗanga ayoyi guda huɗu, wato dukansu sifatai, wato hadhihi ayatu, waɗannan ayoyi, hadhihi ayat, hadhihi ayatun fi ithbati sifatay al-mashi'ati wal irada. Waɗanga ayoyi ne waɗanda malam ya kawo guda huɗu, sun zo ne wajen tabbatar da sifa guda biyu. Sifan nan guda biyu ita ce almashi'ati wal irada. Hadhihi ayatun fi isbati sifatay al-mashi'ati wal irada. Waɗannan ayoyi wato ayoyi ne waɗanda suka zo don tabbatar da sifohin nan guda biyu na mashi'a da kuma al'irada. Mala ce fal ayatul ula, to aya ta farko, waccan ayat ta farko wadda ta zo cikin Suratul Kahfi, walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. To wannan aya ta farko in ji malam, wato walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Walaula bi ma'ana halla, wannan tana da ma'ana halla, adatu tahdid, missa ba kai kaza ba, kaza kamata kai. Walaula tana da ma'ana halla, me yasa ba kai kaza ba? Me wannan ana kiran shi at-tahdid, kwadaitarwa ga yin abu, a zaburantar da mutum ga abin da ya kamata ya yi wanda ya yi sakaci game da yin shi. Abin da ya kamata ya faɗa kenan kamin ya faɗi waɗancan kalmomi da ya faɗa waɗanda ke ɓata aƙida shi. To abin da ya kamata ya faɗa, ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Abin da ya kamata ya faɗa kenan bi littafi don kwaɗaitarwa. Wal muradu biha huna, amma abin nuhi da ita a nan, amma ga asalinta ta tahdidi ta laula da ma'ana halla, halla adatu tahdid, amma a nan abin nuhi da ita at-tawbihu, zargi. Ana zargin shi ne, shi yana zargi ne me yasa ga abin da ya kamata ya faɗa bai faɗa ba, ya zo yana faɗan wasu kalimomi waɗanda suke suna ɓata mishi aƙida, su ɓata musuluncin shi. Bi ma'ana annahu yuwabbihuhu ala tarki hadha alqawl, da ma'ana yana zargin shi game da barin irin wagga magana da ya kamata ya faɗa wadda bai faɗa ba. Zargi ne yake misa bai faɗe ta ba. Ai kamata ya faɗi cewa ma sha Allahu la quwwata illa billah, abin da ya kamata ya faɗa kenan. Iz dakhalta, Wato iz dakhalta, hina dakhalta, iz dakhalta jannataka, iz dakhalta bi ma'ana iz, iz tana da ma'ana hina dakhalta, iz dakhalta ay hina dakhalta, lokacin da ka shiga, missa baka ce kaza ba. Jannataka, aljanna bi fatahil jimi wa hiya albustanu. Aljanna, aljinna, aljunna. Kun san akwai janna, akwai junna, akwai jinna. Min aljinnati wan nasi, daga aljannu, jinna jam'in jinni, aljannu. Akwai janna na mai fataha jimu, aljanna. Jannataka, daga gare shi ne aljanna, kuma shine da ma'anar gadina, gona. An gane ko? Min aljanna, iz dakhalta jannataka. Junna, akwai junna mai jimun da damma, junna na hauka. Min aljunun, asabarhu junnatun. To shine malam ya ce jannataka, aljanna bi fatahil jimi, awa jimun fataha, hiya albustanu, ita ce gadina, kuma daga gare shi ne ake ɗauka sunan aljanna, a ce aljanna da fataha ga jimu. Alkasirul ashjar, gona mai yawan itatuwa, ita aka ce majanna. An gane ko? Sannan akwai junna na abin nan wanda aka ce magarkuwa ko? Abin nan junnatun, as-sawmu junnatun, junnatun, garkuwa. Garkuwa, junna. An gane ko? Wato akwai janna, akwai jinna, akwai junna. Awa jimun fataha da ma'anar gadina, gona mai yawan itatuwa, kuma daga gare shi ne aka cewa aljanna. Akwai jinna wanda yake na aljannu, min aljinnati wan nas. Akwai kuma junna na garkuwa. An gane ko? To wannan malam ya ce aljunna bi fatahil jim wa hiya albustanu alkathiru alashjar, summiyat bi zalika. Abin da yasa an ka ambace ta da wannan, li'anna man fiha mustatirun bi ashjariha, saboda wanda ya shiga cikin gadinan wadda adda yawan itatuwa, yana mai ɓoyuwa ga itatuwanta, itatuwanta za su ɓoye shi. Janna, falamma janna alaihi lailu, dare ya ruhe shi da duhu ne. Kaga janna bi ma'ana ruhewa. An ambaci janna, gadinar da adda yawan itace, saboda duk wanda ya shiga ciki ne tana lulluɓe shi, kamar yadda dare yake lullubewa da duhun shi. An gane ko? Mustatirun bi ashjariha wa gusuniha, wanda ya shiga cikin gadina wadda adda yawan itatuwa, yana mai suturtuwa, yana mai ɓoyuwa da itatuwanta da rassunta, rassun itatuwan sai su ɓoye shi. Fahuwa mustajinnun fiha, fahuwa mustajinnun fiha, shi yana mai ɓoyuwa a cikinta. Mustajinnun, mai ɓoyuwa, ya ɓoye cikinta, itatuwan sun hurhe shi, da rassun itatuwan da ganyen itatuwan sun ruhe shi. Wa hadhihi al-madda, wannan mada, wato aljimu wan nun, ta jimun da nunu, janna, janna ta jimun da nunu, tadullu alal istitari, tana nuna suturtuwa, ruhuwa abu. Falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban, da dare ya lulluɓe shi da duhu ne, sai ga tauraro. Qala hadha rabbi. Falamma afala qala inni la uhibbul afilin. Wa minhu aljunna, kuma daga gare shi ne aka cewa aljunna, ana cewa aljunna bi dammil jim, allati wato yutartasu biha, yutartasu biha, wato aljanar da garkuwa wadda aka garkuwa da ita, tursu, ana ce mata wato aljunna, garkuwa wadda ake karewa da ita in an zo wajen yaƙi, da ita ake karewa da makami ya kai gare ka, mashi ko takobi ko makamancin shi, sai a kara ta, sai ta zan kariya ga wanda ke riƙe da ita. An gane ko? Allati yutartasu biha al-insan, yutartasu biha al-insan, Wadda mutum ke suturtuwa da ita indal qitali, wajen yaƙi, yana kare kai ne da ita. Wa minha aljinna, kuma da gare ta ne aka yin jinna, bi kasaril jimi, ya'ani aljinnu, wanda yake yana nufin aljannu. Min aljinnati, min aljinnati wan nasi, daga aljannu da mutane. Kaga aljanna bi ma'ana aljinn. Me yasa aka ce ma aljannu aljinna, aljinnu? Me yasa aka ce musu jinnu? Aljinnu wal ins. Shi mutum ga hili yake, to amma su aljannu su ɓoye suke, sai sa Bahaushe ka ce mutanen ɓoye. Li'annahum mustatiruna, abin da yasa ake ce ma aljannu wato aljinnu, saboda su masu ɓoyewa ne, ba su hitowa ga fili kamar yadda mutane suke ga fili baro-baro ana ganin su. Su aljannu ɓoye suke, shi yasa aka ce musu aljinnu. An gane ko? Wa qawluhu jannataka, walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Jannataka hadhihi mufradun, wal ma'lum min al ayati anna lahu jannatayn. To a nan sai an ka zo da jinna, janna guda, walaula iz dakhalta jannataka, kaga gadi na biyu gare shi ko? Hadhihi mufradun, wato wannan an zo da shi mufradi. Amma wal ma'lum min al ayati, abin da an ka sani kamar da zo cikin ayoyin, wato shi wannan mutum yana da gadinoni guda biyu ne. Anna lahu jannatayn, yana da gonaye guda biyu, gonaki guda biyu, gadinoni. Fama huwa aljawabu? To yaya an kai nan an ka zo da shi kuma mufradi? Yana da gadinoni guda biyu, har yana alfahari ga ɗan uwa ne da yake magana da shi da kyawun gadinonin nashi guda biyu. To amma a nan Allah ya ambace ta gadina guda, me yasa an ka zo da ita mufrada? Walaula iz dakhalta jannataka, ba ce iz dakhalta jannatayka, jannataka. An gane ko? To mala ya ce fa ma huwa aljawabu, mi a amsa, haisu kanat huna mufradatan, bagiran da nan ta zama mufrada, ba ta zama musanna ba, ma annahuma jannatani, tare da gadinonin nan nashi ko guda biyu ne. To ga amsa malam ya kawo. Malam ya ce fal jawabu an yuqala innal mufrada idza udifa ya ummu fa yashmalu al jannataini. Wato abin da a amsa a nan cewa mufradi idan an ka dafa shi sai ya nuna umumi. Abdullahi, in an ka ce bawan Allah Abdullahi, ya gama kowa da kowa, do ibadullahi sun shigo. Kaga an zo da shi mufradi ko? Abdullahi, amma ya gama duk bayan Allah. An gane ko? Saboda an dafa shi. An fahimta ko? Innal mufrada idza udifa, mufradi idan an kai idafa shi, in an ka dafa shi, to ya ummu, sai ya game duka. Daɗa tasniya ne ya shige ke, jam'i ne ya shige ke, in dai an ka dafa mufradi to ya game duka, sai ya nuna umumi. Abdullahi ya game kowane bawa na Allah. Fa yashmalul jannatayn, saboda haka ya haɗa waɗannan gadinonin guda biyu, ba sai an ce walaula iz dakhalta jannatayka ba. A ya isa a ce walaula iz dakhalta jannataka, duk da kasancewa gadinonin guda biyu ne. Aw anna hadha alqa'ila, ko wannan mai maganar, arada an yuqallila min qimatil jannatayn li'anna al-maqama maqama wa'azin wa adami ijabin bima razaqahu Allah. Koko shi wanda ke magana din, wanda kai ma wannan dan uwan nashi wa'azi yana jawo hankali ne, abin da yasa ya ce haka na annal qa'ila, anna hadha qa'ila, wannan mai magana, arada an yuqallila min qimatil jannatayn, son ya kai ya karamtar da ƙimar gadinonin ga guda biyu, ya ɗauke su ai ba wata ciyata ba, waɗanga 'yan gadinonin ga shi guda biyu ai ba wata ciya ba ce, ba komi ba ne, ya karamtar da ƙimarsu da darajarsu. Li'annal maqama maqama wa'azin, don ko matsayin wurin wa'azi ne. In ka nemi mutum wa'azi ya fahimci abin da kake nuhi, duniya da girmanta duk sai ka karanta mai ita.
Duk abin da a duniya sai ya karanta ma mutum ici. Hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili yusamma bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutakhayyiruna bila dalili. Sai ka nuna mutane karamcin duniya da wulakantarta. Walau kanat ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'uda lama saqa kafiran minha shurbata ma'in. Haka aka karamtar da abu, in ana son a yi mutum wa'azi ya gane ba komai ba ne, sai a nuna dan abin dan kaɗan ne. To saboda haka duk da gadina guda biyu ce, sai ya mai da ita guda don ya karamtar da ita, ya karamtar da ƙimarta, don wanda ya kai ma magana ya wa'azu, don muƙamin muƙami ne na wa'azi. Wa adami ijabin bima razaqahu Allah, da rashin yin ujubi, ga ujubi ya ɗauke shi da abin da Allah ya azurta shi, don ba a san mutum ya zama mai ujubi. In Allah ya baka lahiya, ga kai ujubi da lahiya. In Allah ya baka arziki, ga kai ujubi da arzikin. Duk abin da Allah ya baka, ko ilimi, to ga kai ujubi da shi, ga ka sa ma kanka jin kai da wannan abin. To abin nuhi kenan, a yi mai wa'azi da ƙaramcin abin da ke gare shi na gadinin nan guda biyu da yaka ujubi da su, a gwada mai ba komi ba ne, gayyayi ujubi da su. Ka annahu ya ƙulu, kamar dai shi mai magana yana cewa hatanil jannatani jannatun wahidatun taqlilan li sha'anihima wal wajhu al awwal aqrab ila qawaid al lugha al arabiyya. Malam ya ce, wato ka annahu ya ƙulu, kamar shi mai magana da shi na mai wa'azi yana ce mishi hatanil jannatani, waɗannan gadinonin ga guda naka guda biyu, jannatun wahida, kamar matsayin gadina guda har suke, kana ganin su guda biyu ko ba hakomi ba ne, daidai suke da gadina guda ko gadinan ma wadda aula gandata. Jannatun wahida taqalilan li sha'anihima, don karantar da sha'aninsu da al'amarin. Mala ya ce amma wal wajhul awwal, wajahi na farko, aqrabu ila qawaidil lugha, ya hi kusanta zuwa ga ka'idodin lugar larabci. Lalle ga ka'idodin lugar larabci, in ana so wato in ana mufradi ana jingina shi, in an ka bafa sai ya nuna umumi. Yadullahi, hannun Allah, ai Allah hannu biyu gare, amma a ce yadullahi saboda an riga an bafa, maimakon a zo da shi tasniya sai a zo da shi mufradi. Abdullahi, maimakon a zo da shi bawa, ibadullahi, bayan Allah, sai a zo da shi Abdullahi, sai ya game kowane bawa. Wannan shi ya daidai da qawaidul lugatul arabiyya. Qulta jawaba laula, qulta walaula iz dakhalta jannataka qulta, jawabin laula kenan. Walaula, me ya hana, iz dakhalta jannataka, lokacin da ka shiga gadinan nan taka wadda guda biyu ce an mai da ita kamar guda, me yasa qulta baka ce ba? Kaga wannan qulta shine ajjawabu, jawabu laula, shi ajjawabin laula in jama'a. Wa qawluhu ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma yahtamilu an takuna mawsulatan, wannan ma tana ɗaukar ta zama mausula, ismun mausulun. Ma sha Allahu, mi asala shi? Sha Allahu, wannan jumla da ta zo bayan shi ita ce sila. Wannan yana iya ɗaukar suna mausuli. Sannan wa yahtamilu an takuna shartiyatan, yana yiwa kuma ta zama ta sharadi. Ma sha Allahu, duk abin da Allah so, da Allah ya so abu, kaga sai zama sharadi. Duk abin da Allah ya so, eh? Kaga sai a ce to an shafe jawabu shart, an ta ƙunshi sharriya. Mala ya ce fa in ja'altaha mawsulatan, in ka sanya ta mausula kamar da muka ce farko tana ɗauko ta zama mausula, to in ka ɗauke ta mausula, fa hiya khabarun li mubtada mahzufin, sai ta zama labarin mubtada wanda aka shafe. Wa taqdiru, abin da abin kaddarawa, hadha ma sha Allahu, Abin kaddarawa kenan. Haza wannan shine mubtada din. Ma sha Allahu shine abin da Allah ya ga dama. Ma sha Allah sai ta zan jumla khabariya. Haza ma sha Allah, wannan shine abin da Allah ya ga dama. To wannan idan ka ɗauke ta mausula kenan. In ka ɗauke ta mausula, tana yiwa sai ta zama khabarun li mubtada mahzufin. Menene mubtada mahzufin? Shine nan, wato haza shine mubtadan da aka shaye. Haza ma sha Allah, ma sha Allah, haza ma sha Allah. Sai an ka shaye haza din, shi an mubtada, sai an ka zo da khabarin shi, shine ma sha Allah. Ay laysa hadha bi iradati. Fa in ja'altaha mawsulatan fa hiya khabarun li mubtada mahzufin wa taqdiru hadha ma sha Allah. Ay laysa hadha bi iradati. Wannan ba nuhi na na yasa gadinonin ga guda biyu sun ka zama haka ba. Kamata ya kamar da al'amari ga Allah. In ka ganka da dukiya, ka san da cewa haza ma sha Allah. In ka gane ka da lahiya, ma sha Allah, wanga abin da Allah ya ga dama na, ba kai ka ba kanka lahiya ba, ba nuhin ka ba ne, nuhin Allah ne. In kana da wadata, ba nuhin ka ba ne, nufin Allah ne. In sarauta an gare ka da mukami, wannan ma sha Allah ne, abin da Allah ya ga dama ne, ba abin da ka ga dama ba, ba da nuhin ka ba. Laisa hadha bi iradati, wannan ba nuhi na na ba, nuhin Allah ne, haka Allah ya ga dama. Wa hauli, ba dubara ta ba, ba ƙarfi na ba, wa quwwati, da ƙarfi na ba. Duk abin da ka gani na ni'ima Allah, ka mai da shi ga Allah. Hadha ma sha Allah, wanga abin da Allah ya ga dama na. In ka gane ka da lahiya, hadha ma sha Allah. In ka gane ka da dukiya, hadha ma sha Allah. In ka gane ka da mukami, hadha ma sha Allah. In ka gane ka da ɗiya, hadha ma sha Allah. In ka gane ka da iyali, hadha ma sha Allah. Duk abin da ka gani gare ka na ni'ima, ma sha Allah, wanga abin da Allah ya ga dama ne, haka Allah ya ga dama, ba nuhin ka ba, ba ka yi komi ciki ba, ba ka taimaki Allah ya baka ba, ba wani abu kan ba Allah ba. Laisa hadha bi iradati wa hawli wa quwwati, wannan ba nuhi na na ba, ba ƙarfi na ba, ba dubara ta ba. Walakinahu bi mashi'atillahi, ganin dama Allah ne kawai. Don duk abin da an gare ka akwai dubban ka wanda adda irin shi, kuma ba a bashi abin da an ka baka ba, sai ka gode ma Allah ba, ka mai da al'amari ga Allah. Duk abin da ka gare ka wanda kaka tunanin saboda shi na ka samu abin, to akwai waɗanda suka lullunka ka da wannan abin, ba su da shi, ba ba su ba, an baka. Ka mai da al'amari wurin Allah. Ai hadha allazi sha Allahu sha'ahu Allah, wanga abu ne wanda Allah ya ga dama shi ya kasance haka ya kasance. To wannan idan ka ɗauke ta kenan ismun mausulun, in ka ɗauke ta mausula kenan. To sai wajahi na biyu, malam ya ce wa in ja'altaha shartiyatan fa fi'lu shart sha'a wa jawabuhu mahzuf. In ko ka ɗauke ta wato ta sharaɗi, ma ka ɗauke ta sharɗiyya, to in ka ɗauke ta sharɗiyya sai ka ce fa fi'lu sharɗi sha'a, fi'lu sharɗi shine sha'a, ma sha'a fi'lu sharɗi, ma ismu sharɗin, sha'a fi'lu sharɗin, fi'lu sharɗi. In ka ɗauke ta haka, to ina labari, ina amsa he? Mala ya ce to wannan sai ka ɗauke shi fi'lu sharɗi sha'a wa jawabuhu mahzufun, jawabu sharɗi ko an shafe shi, an shafe jawabu sharɗi. Mun ce in ka ɗauke ta mausula sai ka ɗauke ta wato khabariya, jumla khabariya wadda an ka shahe mubtadanta. To in ka ɗauke ta kuma sharɗiyya sai ka ce sha'a fi'lu sharɗi, amma jawabu sharɗi mahzufun. Menene abin kaddarawa? Wa taqdiru ma sha Allahu kana, ma sha Allahu kana, sai ka shahe kana da ita jawabu sharɗi. Abinda Allah ya so to ya kasance, abin da Allah ya ga dama ya kasance. Kama na ƙulu ma sha Allahu kana, kamar yadda muke faɗa sai mu ce ma sha Allahu kana. To kana ɗin nan ita ce jawabu sharri. To a nan cikin wannan aya sai an ka shahida walaula iz dakhalta jannataka Qulta ma sha Allahu. Kaga akwai kana an shafe. Wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ko bai ga dama ba, bai kasancewa, bai kasance ba abinda Allah bai ga dama ba. Abinda Allah ya ga dama, ma sha Allahu kana, wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga dama ya kasance, wanda ko Allah bai ga dama ba to bai kasance ba. In ka ga abu ya kasance ba, to Allah bai ga dama kasancewa ce ba. In ko ka ga abu ya kasance, to abinda Allah ya so ne ya kasance. Wal muradu kana yanbaghi laka an taqula hina dakhalta jannataka. Wato abinda an manufa a nan, in ji malam, wato kana yanbaghi laka, abinda ya dace da kai, an taqula, ka ce, hina dakhalta jannataka, lokacin da ka shiga gadinarka, kaga abin da ya baka shawa cikin gadinar, sai ka ce masha Allah. Duk lokacin da kaga wani abu ya baka shawa, sai ka ce masha Allah. In ka shiga gargen ka na dabbobi, kaga abin da ya baka shawa, sai ka ce masha Allah. In ka shiga gidanka, iyalinka suka baka shawa, sai ka ce masha Allah. Ƴaƴanka suka baka shawa, masha Allah. Duk abin da an gare ka kaga ya baka shawa, to abin da ya kamata ka mai da abin nan zuwa ga Allah, ba wani abu kai yi ba wanda ya taimaka ga kasancewa abin ba, illa dai Allah ya ga dama kawai ya yi ma. Saboda haka sai ka mai da al'amarin wurin Allah, masha Allahu kana. An gane ko? Wato abin da ya sa haka masha Allah, litatabarra'a, wata kariya ce ka ce haka nan, don da wuya ka ga wata ni'ima ta Allah ka iya wanke kanka ga kasancewar nan ni'imar, cewa ba ka da hannu cikin da. To amma idan ka yi haka, wannan yana taimaka maka litatabarra'a min haulika wa quwwatika wala ta'jam bi jannatika, don ka barranta daga dubaraka, ka baranta da ƙarhinka, gakka yi ujubi da wannan gadinar taka da gare ka. Kaga yana da yiwuwa ka ga wata ni'ima ga kanka, wani abu bai shigo ka ba, wanda za ka yi tunanin wani abu ne ka yi, akwai wata mashiga gare ka ga kasancewar ni'imar. To amma in kana so ka barrantar da kanka daga wannan ni'imar, kamar da al'amarin duk ga Allah, sai ka ce masha Allah, la quwwata illa billah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kamar da al'amarin wurin Allah, la quwwata illa billah, babu ƙarfi sai ga Allah, babu wata dubara sai ga Allah, la quwwata illa billah, masha Allah. Litafada dabara min haulika wa quwwatika wala ta'jab bi jannatika, ga kai ujubi da wannan gadin na taka. Wala quwwa, qawluhu wala quwwata illa billah, la, wannan la nafiyatu lil jins, la quwwata illa billah. Akwai la nafiya wadda aka ce nafiyatu lil jinsi, wato ita in ta kore jinsin abin gaba ɗaya take korewa. La ilaha, duk jinsin abin bauta babu, illallah, sai Allah. La quwwata, babu wani jinsin ƙarfi, babu wata dubara, illa billahi, sai ga Allah kawai. Ita aka ce manafiyatu lil jins. Eh, an gane ko? La quwwata, babu ƙarfi, babu wata dubara, la quwwata illa billah. Nakiratun fi siyaqin nafai, don nakira ce ta zo cikin siyaqin nafai, don ita la nafiyatul lil jinsi da sunanta da khabarinta zaka suna kasancewa don nakirori. Abin nan tana aiki ga nakira ne mafi yawa, sunanta dai yana kata wani kira, nafiyatul jins fi siyaqin nafai. To lanan ta taho cikin siyaqin nafai. To idan nakira ta taho cikin siyaqin nafai, me take nunawa? Fata ummu, sai ta nuna umumi. Eh, la quwwata illa billah, kaga kowane irin nau'in ƙarfi babu, kowane irin nau'in dubara babu, illa dai abin ga Allah yake kawai. Allah ne ya ga dama ya kasance kuma ya kasance. An gane ko? Wal quwwatu sifatun yatamakkanu biha al fa'ilu min fi'li ma yuridu Biduni da'afin. Me ake ce ma quwwa? To me an ma'ana quwwa? Mala ya ce wal quwwa, abinda ake ce ma quwwa, abinda ake ce ma quwwa, sifatun, wata sifa ce ta musamman, wato ya tamakkanu bihal fa'il, wadda mai aiki ka samun dama da ita. In mai yin abu yana da dama, yana da wannan kuwa ɗin, to sai ya samu damar gudanar da aikin da yake so ya gudanar, min fi'ili, daga aikata, ma yuridu, abin da yake nuhin ya aikata, biduni da'afin, ba tare da wani rauni ya same shi ba. In dai kana da ƙarfi, ƙarfin nan naka kuma yayi daidai da iya gudanar da wannan abin, sai ka iya gudanar da shi ba tare da wahala ba, ba tare da wani rauni ya shigo ba. Duci ne wanda kaka iya ɗauka, ƙarfinka ya kai wurin da kana iya ɗauka ta ba sai ka wahala ba. To kaga kana da kuwa game da ɗauka kenan. An gane ko? Wani abu ne kake so ka kace, kana da kuwar da za ka kace, sai ka kace shi ba tare da wahala ba. Ɗan abin bai ƙarhinka ba, in ka ja kana iya kacewa. Kana da kuwa kenan game da shi. To wannan ita aka ce ma kuwa. An fahimta ko? Wal quwwatu sifatun yatamakkanu biha al fa'ilu min fi'li ma yuridu biduni da'afin, biduni da'afin. Abinda aka ce ma quwwa wata sifa ce wadda mai aiki ka samun dama da ita. In yana da wannan sifa din, to yana samun dama da wannan sifa da gare shi, min fi'li ma yuridu, na aikata abin da yaka ganin dama wanda yaka nuhin ya aikata abin nan da kaka son ka aikata. To in kana da kuwar da ka iya ka aikatar da shi, to sai ka iya aikatar da wannan abin ba tare da rauni ba. Abu ne gashi nan kana iya kacewa, sai ka ja ka kace. Abu ne gashi nan kana iya ɗauka, kana iya ɗauka ka jefar, kana iya ɗauka ka yi, kana iyawa. Mutum ne gashi nan kana iya bashi kashi ba tare da wahala ba, kana iya ɗauka shi ka ba ƙasa ba tare da wahala ba, saboda kana da kuwar da za ka yi haka nan. An gane ko? Kare na kana iya ɗauka kare shi ba tare da wahala ba, amma in sanda ta mai ƙarfi ba ka yi karewa. Kaga kuwar ka bata kai ga wannan ba kenan. Amma in kuwar ka ta kai, ɗan kare ne wanda kana ya ɗauka kalle ba tare da wani rauni ya shigo ka ba, baka ma damu da kayi ba, to kana da wannan siffar ta kuwa akan wannan abin. To shine sifa ta quwwa. Wal quwwatu sifatun yatamakkanu biha al fa'ilu min fi'li ma yuridu biduni da'afin. Fa in qila, mu tsaya nan go? To bari mu tsaya.